To a yau shirin cike yake da jimami da kuma alhinin rashin ɗan uwanmu kuma abokin aikinmu Abubakar Ɗahir Yakasai, wanda Allah ya wa rasuwa a jiya Alhamis gab da sallar magariba. To a tare da ni akwai abokan aiki na kamar Tukur S Tukur da shi Shamsu Muhammad Kundila da kuma Salisu Hussainu Usman. Kuma ga dukkanin mai sauraron da ya ke sauraron shirin Ku Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari, ba zai taɓa yiwuwa ya ji an lissafo waɗannan sunayen ba ba tare da ya ji an ambaci sunan shi Abubakar Ɗahir Yakasai ba. To ga shi mun yi jana'izarsa a makabartar Farm Center a nan Kano da misalin ƙarfe 9 bayan kammala yi masa sallar jana'iza a masallacin Sheikh Jafar da ke Ɗorayi. To bayan kammala jana'izar tasa, ga yadda muka gana da wasu daga cikin aminan shi marigayin shi Abubakar Ɗahir Yakasai, wato tsohon jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Magajin Musa Majiya kenan, wanda a halin yanzu shine baturen 'yan sanda na Rigacikun a can jihar Kaduna kenan.
Kafin ka sa muryarsa, a duk wanda ya san Alhaji Magaji Musa Majiya a Kano ya san shi da Abubakar Ɗahir Yakasai tun wajen shekara 9 da suka wuce, kafin ya bar wannan mukami nasa na mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano. Don alaƙa da kyakkyawar mu'amala ta Abubakar Ɗahir Yakasai, shi yasa ma ake ce masa ɗan sanda. Police, ni don magana ta gaskiya duk wanda zai ga wayata ma sunan Abubakar ca ne masa Police Rahama, wato ɗan sanda Rahama. Saboda ni kaina ya riga ni zuwa Rahama, da na zo kawai na ga irin kamannin aikinsa da ƙoƙarinsa na ganin cewa an wayar da kan al'umma akan harkar tsaro da kawo ayyukan 'yan sanda a jihar Kano. Shi siya zaka kawai sai na ma ɗauka shi ɗan sanda ne. To sai daga baya kawai zama ya zama sai na gano cewa kawai wakili ne na Rahama Radio a can. Allah ta'ala ya gafarta masa. Kuma duk wanda yake jin shirin Karkaɗa Kunnuwa sama da shekara 13 ya san Abubakar Ɗahir Yakasai a cikin wannan shiri. To ka sa majiyan muji wanda shi ma yana magana yana zubar da hawaye, ya sa mutane jikinsu ya sanyi a wannan waje.
CSP Magajin Musa Majiya, tsohon kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kano, ka daɗe da sanin Abubakar Ɗahir Yakasai shekara da shekaru, kuma kun yi aiki da shi sosai lokacin yana mai kawo rahoto daga hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Ya ka ji da rasu Abubakar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san ita mutuwa mun sani dole kowa zai yi ta, amma sanadinta da kuma kusantan koyar da kake da wanda ya rasu daga ga maka hankali. Mun kai wajen wata 5 ba mai magana da Abubakar ba ko mun ga juna, amma dan ji labarin rasuwarsa sai na ruɗe, kuma na ga kamar hayar rashin lafiya shi da abin da ya daga mun hankali, ya rashin lafiya ma ban sani ba balle in duba shi. Kuma duka zaman da muka da Abubakar ka jingine magana aiki daban, yadda Abubakar ke girmama ni yadda ka san yayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Idan hidima ta tashi kan abin da ya shafi aiki na, yana shiga haɗarurruka da yawa a dalilin yan aiki na da taimakon na da yake wajen gudanar da aiki. Ya samu matsaloli da wasu da wasu gurare a dalilin haɗin kai da yake bamu lokacin gudanar da aikinsa. Abubakar Allah karɓi rayuwarsa, ya raba da shi a zahiri, amma ni a duniya in Allah da ƙarshen rayuwarta ina tare da shi. Allah da tun daga yau nan ko tun daga asuba zan tashi yau, sai na fara mashi addu'a, kuma Allah da ƙarshen rayuwarta zan ci gaba da addu'a gare shi, kuma zan yi ƙoƙari in ƙara zama kusanci da shi, musan abin da ya shafi ƴan uwansa ko iyalinsa, domin saka alkhairi da alkhairi na ci gaba da kyakkyawan zumunci da ni da wannan bawan Allah, saboda na sanar rasa masoyi dan Allah. Allah gafarta mashi.
Kafin mu je ga shi Shamsu Muhammad Kundila da ma Salisu Hussein Usman, bari mu je ta bakin shi ma tsohon shugaban ma'aikata kuma ce staff officer na asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad kenan, wanda shi ma na san shi da marigayi Abubakar Ɗahir Yakasai sosai da sosai, kuma mun haɗu da shi a makabartar jim kaɗan da kammala yi wa marigayin jana'iza.
Sunana Kabir Muhammad Sauran Ɗinki, kuma Abubakar mutumina ne. Mun daɗe da Abubakar, da abin da ya faru a ma'aikatar lafiya. Idan Abubakar zai zo, sai in yana son ya balansin sai ya zo wajena, mukan tattauna da shi kuma a samu mafita a cikin al'amarin. Allah ka rahamta masa. Lokacin da aka gaya mun ya rasu, hankali na ya tashi sosai wallahi. Allah ka rahamta masa. Kuma ya kira ni a jiya, da na duba kiran sai na ga kwana 2 da kiran ba mu haɗu da shi ba, ba mu yi magana ba. Wannan abun ya dame ni sosai. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Shamsu Muhammad Kundila, gashi yau babu ɗaya daga cikin abokan aikin Abubakar Ɗahir Yakasai, me za ka riƙa tunawa da shi akai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Abubakar Ɗahir Yakasai ba za mu taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Duba da na daɗe ban ji mutuwar da ta taɓa ni irin ta Abubakar ba. Saboda lokacin da na ji rasuwar Abubakar Ɗahir Yakasai, wallahi kasa komai na yi, na kasa komai. Na ji mutuwarsa saboda lokacin da kafin rasuwarsa a ita ranar Alhamis ɗin da misalin kamar ƙarfe 12 da wani abu, na zaci shi zai yi program jiya kenan Alhamis. Na shigo wannan gida, na zo nan na duba baya nan, sai na ce ina jin yana news.
Na tafi news na duba na ga baya nan, sai na kira shi a waya na ce, Abubakar, na tura maka abu a wayarka. Wallahi daman waya ta kusan ɗaukewa bai ɗaga ba. Sai yana ɗagawa sai ya ce min, wallahi Shamsu, ka ganna a asibitin Nasarawa. Na ce, au, daman har yanzu jikin ne? Abubakar ya ce wallahi. Na ce to inna lillahi, Allah Ubangiji ya baka lafiya. Na ce za mu zo mu duba ka. To Abubakar muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Kuma ni dai ba zan taɓa manta da shi ba, saboda tun jiya har kawo yanzu wallahi bacci ma kasa yi ne, amma wallahi sai nake ganin kaman bai mutu ba.
Sunana Kwamar Babangida Mamuda Biya Musu, shugaban ƙungiyar Rattawu ta jihar Kano. Allah ya gafartawa Abubakar Ɗahiru Yakasai, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya yi masa rahama. Hakika wannan a ɓangare na aikin jarida wannan babban rashi ne matuƙa da gaske, wadda kowa ya san Abubakar mutum ne mai ƙwazo a wajen aikinsa, mutum ne kuma mai zage dantse a dukkanin aikin da aka sa shi, wadda na san shi daidai gwargwadon lokaci akalla tun daga buɗe Rahama Rediyo yake ba da gudunmuwarsa ta ɓangare daban-daban, musamman harkokin kotu da 'yan sanda a nan fagen, da kuma irin fage na karkaɗa kunnuwa da al'amuran yau da kullum. Dukkanin inda ka sa Rabi da har ma da ɓangaren labarai, mutum ne wanda ke ba da gudunmuwarsa matuƙar da gaske. Illa a mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa kurakuransa kuma Allah ya yafe masa.
Sunanka da
Sunana Sani Abdulrazak Darma, Chairman Radio Magazine Kano State. A yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan rashi da muka yi na Abubakar Ɗahir Yakasai babban rashi ne a aikin jarida a Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Babu shakka mutum ne mai kirki. Ni mun zauna da shi tun lokacin da na fara koya aiki a Rahama Rediyo. Yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa min gwiwa wajen ƙara min ƙaimin in zama duk abin da na zama a halin yanzu. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ba zan manta da Abubakar ba, a kodayaushe idan muka haɗu fatansa ya ce in ci gaba da haƙuri a bisa duk inda na tsinci kaina. Ina fatan Allah ya ji kan Abubakar. Kuma a satin nan ko shekaran jiya sai da muka yi magana da Abubakar. Wannan al'amari ya ɗagan hankali. Ina fatan Allah ya sada shi da manzon Allah, Allah ya masa afuwa, Allah ya sanya shi cikin aminci da yarda. Kuma a madadin wannan haɗin kai namu na wannan shiri na wato Hatsin Bara, muna miƙo ta'aziyar mu ga wannan gida na Rahama Rediyo da wannan shiri na Karkaɗa Kunnuwa. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan Abubakar, Allah ya sa yana aljanna.
Sunana Nazifi Bala Dukawa. Rana ce wacce na cikin tashin hankali da jin wannan rasuwa, domin kusan shekaru 10 haka muna aiki da shi a matsayin abokin aiki, kwanci tashi, yau gobe, kullum muna tare. Ba zan taɓa mancewa da maganar da muka yi ta ƙarshe jiya da shi a waya ba, kuma yake gaya min zazzaɓi yake gama shi jikin yana sauƙi. Da mu da 'yan uwa da dukkanin abokan arziki, Allah ya ba mu haƙurin rashi.
Bari mu ji ta bakin mahaifinsa Malam Ɗahiru Yakasai, ko mu ce Alhaji Ɗahiru Yakasai, wanda muka gana da shi bayan kammala jana'izar marigayin.
Abubakar ya rasu kuma duk a gidan nan shi ya fi kowa kama da ni, kamar mu ɗaya.
Kamar ku ɗaya ba?
Wallahi kamar da kan da komai da komai.
Ku ɗaya kamar
Allah ji kansa.
Amin baba.
Allah ji kansa. Allah ji kansa.
Ya za ka bayyana halayen Abubakar ba?
Wallahi na kirki ne. Ba abin da za ka ce ya yi ke yi. Duk abin da ka sa shi ya yi zai yi.
Hakanan ita ma mahaifiyarsa, Allah cikin ikonsa mun iya samu mun gana da ita, duk da dai ba magana ta yi mai tsayi ba sosai, amma dai mun iya magana da ita kuma ga abin da ta faɗa, domin ita akan idanta ya cika, kuma abin mamaki kuma cikin jin daɗi ta faɗi da kanta ta tai masa shaida yana kalmar shahada sosai, Allah ya karɓi ransa.
Da ya je da daga asibiti da ya ce kimin, ya ce ban yi sallah ba jiya gaba ɗaya, sallah ta guda biyar. Ya ce kimin alwala ne, mai alwala ya safiya mai da azahar ya la'asar ya magariba. Sai da isha ya ce ɗaga nan jiya yi sallar isha. Na ɗaga shi ya mai alwala. Da kuma safen da yamman sai ya ce min ki sake min ta la'asar. Na ɗauko bokiti ne mai a falo ya sallar la'asar, ya ce a ina zan, na ce ya akan kujera, Allah ya karɓa. Da yi sallar la'asar ɗin ya fito sai ya ce zai shiga ban ɗaki. Yana fitowa daga ban ɗakin nan sai ya shigo nan ɗakin. Sai ya cire rigarsa sai ya tura ƙofar nan, sai muka ji ya buga ƙofa. To da muka taho a guje muka zo muka same shi. Sannan yana ta salati. Sannan ya cika ma numfashi ya zo wuya. Ina ta ce Allah ka yafa, la ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ka haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi.
Allah ya masa rahama mama.
Wannan Suke idan gari in yi mata wani abu ta yafe masa.
Ayi haƙuri. Ne ayi haƙuri. Eh, bai kowa komai ba mama. Eh.
Yafe masa dan Allah, kar ku yada mu Rabi'u dan Allah.
Amin mama, amin mama, ba za mu yada ku ba, ba za mu yada ku ba.
Musamman kai shekara 14.
Ya haƙuri mama. Afwan dakta, kamar suna haka da alaƙa ka da Abubakar.
Dr. Abdullahi Dahiru, Abubakar ganina ne.
To gashi Abubakar Allah ya masa rasuwa.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce a matsayin mu na musulmi cewa duk Allah shi yake ba dare, shi yake daukiya, sannan duk mutum akwai lokacin tafiyarsa, lokacin tafiyarsa bai ba da bai rasu ba, amma duk da haka mun yi tawakkali kamar yadda addini ya buƙata.
Sunana Nura Ɗahiru, ƙani ne gurin Abubakar.
To na ga kuka kake ta yi, Nura.
Abubakar kai kanka ka san mun shaƙu da shi, irin shaƙuwar da muka yi da shi. Zan shigo wajen aikin ku. Yana aiki ya ɗauke ka a matsayin wanda ka koya mai aiki, kai ma yana faɗa haka, kuma koyaushe muna tare da shi. Amma gaskiya na ji wannan mutuwar. Allah ya ji kan Abubakar ya sa ya huta. Yana gida jiya zai tafi asibiti, ya fito waje ya ce sanyi yake ji. Dama akwai ni wa na Harazimi, ya ce in kira mai shi suna waje. To da na kira shi shine suka tafi suka je aka yi mai ƙarin ruwa. Da ya dawo kuma wajen 5:30 da yana zaune akan akwati ya koma kan katifa, Allah ya karɓi ransa. Allah ya masa rahama ya sa.
Akwai wani saƙo da ya gaya ma?
Ya gaya min saƙo, ya ce mutanen su na gun aiki dan Allah su yafe masa. Su masa afuwa dan Allah.
Allah ya fi.
Allah ya ji kan Abubakar ya sa ya huta.
To Allah ya ji kansa.
Amin Rabi, na gode ma Rabi.
To haka nan ita ma hukumar Hisba da ma hukumomi daban-daban kamar hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, a tsohon jami'in hulɗa da jama'a su da yake an yi mu'amala da shi sosai, shi ma Kabir Ibrahim Daura ya aiko da saƙon ta'aziyarsa. Haka nan hukumar Hisba ta jihar Kano su ma sun turo da wakili ga abin da shi wakilinsa Ismail yake faɗi, zamantakewar da Abubakar kenan. Sannan da sauran masu sauraron mu da abokan aiki daga ɓangarori daban-daban duka sun ta kira ta waya, sun ta turo da sakonninsu na ta'aziyya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Akwai mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago na Najeriya, Comrade Kabiru Ado Minjibir, shi ma ya kaɗu da mutuwar Abubakar Ɗahir Yakasai. Ka san aminan juna ne. Wannan kyakkyawan mu'amala ce wanda kuma ya kamata a ce duk abokan aiki a ci gaba da koyi, duk inda kake ka zama mutumin kirki, ka zama mai taimakon jama'a da sauraron su.
Zaradin Munir Ja'oji, kamar ranar Lahadi waccan kai kuka aiki na ƙarshe da Abubakar, me za ka tuna a kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mutuwa Abubakar ta taɓa ni sosai da sosai, saboda mafi akasar ranakun da yake aiki ni yake karɓa. Ko jiya da safe sai da muka waya da shi da sassafen nan, shi ne mutum na farko da na kira a waya, ya ce min, na ce a jikin naka, ya ce jiki da sauƙi, kaga yanzu asibiti ma zan je wasu gwaje-gwaje, in Allah da duk halin da ake ciki zan sanar da kai. Daga baya kawai sai mutuwar sanati. Wallahi na ji mutuwar Abubakar saboda akwai kyakkyawar fahimta ta alaƙa ta aiki ta mutuntaka ta yan wataka tsakaninmu. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyauta namu zuwa, Allah ya kyauta namu zuwa.
Ni zan jima ban manta da Abubakar ba, saboda zamantakewar da muka yi ta tsawon shekarun da muka kwashe da faɗi tashi kala-kala da aka yi da Abubakar, ba zan taɓa manta da shi ba. Abubakar na san 'yan uwansa sosai, ya san nawa daidai gwargwado. 'Yan uwansa mata da iyayensa babu wanda ban sani ba, babu wanda bai sani ba. Lokuta da dama Abubakar baya iya kiran sunana, sai dai ce mai gida na Rabi'u. Wallahi haka yake gaya mana.
Ai babban ni abin da zan ce halin Abubakar guda ɗaya, baya manta abin da kai masa. Wannan shine alabi a yi haƙuri. Kowa a gidan nan da muke zaune da shi, kowa na san halinsa, kowa na san yadda ake zama da shi da sauransu. So saboda haka ko bata yi akan hanya ka ce masa nan ce hanyar, to wallahi tallahi ba zai manta da wannan abun ba. Wannan yana da wannan abun kuma yana da shi. Sannan na biyu baya ɓoye ɓoye akan abu.
Baya ɓoye ɓoye.
To Alhaji Rabiu, duk gidan nan in ban da Salisu Idris Yakasai da Nafi'u da sauransu, wanda kuka shaƙu da shi ba sama da Abubakar. Na farko, na biyu saboda kai kana cikin waɗanda yake alfahari da abin da kai masa na ɗora shi akan harkar aikin. Kuma duk inda zai je da wannan yake alfahari, ba zai yadda a zage ka a bayan idansa ba, ko kuma a zage ka yana wajen, ba zai yadda ba. Dan ko me kai masa minti 5 ne ya wuce wajen, abin ya wuce a ransa, kuma zai dawo ya ce ai kaza kaza. Saboda mutanen da ba sa manta alheri sun fi daɗin zama.
To ranka ya daɗe, kawu ne kai wurinsa Abubakar Ɗahir ya kasai?
Mutum ne babba. Ƙanina ne.
Ƙani ne wurinka?
Ƙanina.
To gashi Allah ya masa rasuwa.
Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna firdausi ita ce makomarsa. Mu ma in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.
Kamar tun yana yaro ka san shi sosai, don akan ce akwai abubuwa da ka.
Ba ƙaramin sani. Ai saboda abin da yake yana yarinta nake kiransa takalmi, saboda yana son sa takalmi tun yana ɗan ƙarami. Takalmi nake kiransa.
Kuma abin da ba zan manta da Abubakar ba, Abubakar mutum ne mai jajircewa wajen aiki, saboda Abubakar duk abin da zai yi da gaske yake yi. Akwai shirin da muke yi na Idan Gari, duk lokacin da za a shigo Abubakar shi zai fara shigowa. Ina tunanin ba za a cikin misali a satuttukan da muka yi muna gabatar da shirin Idan Gari, ina jin Abubakar wanda bai shigo shine mai waya ta farko ba da zai kira waya ya ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Ina jin in bai wuce shiri guda ɗaya ko biyu ba, ina jin ba zai wuce haka ba. To kaga abu ne wanda dole ka yaba masa, kuma dole mu yi alhininsa na rashinsa da muka yi, kuma cike gurbin Abubakar Ɗahir Yakasai ba ƙaramin abu ba ne ba matuƙa.
Shamsu Muhammad Kundila, muna godiya. Salisu Hussein Usman, gashi yau babu Abubakar Ɗahir Yakasai, me za ka riƙa tunawa da shi a rayuwar Abubakar?
A wannan rasuwa da aka yi mana gagarumar rasuwa ce wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba a cikin zuciyoyinmu ba, har ma sai ranar da muka koma ga mahaliccin mutum da kowa dama ita ranar yake jira. A abin da nake iya tunawa a rasuwar Abubakar kafin rasuwarsa shine mukan tafi da shi gida, wallahi tallahi in muna tafiya da shi yana gaya mu irin ƙalubalen rayuwa na yanayin halin da ake al'umma suke kasancewa, da ya ɗora ni akan layin haƙuri da juriya da jajircewa akan aiki. Wallahi wannan abin gaskiya yana tsaya mu. Sannan na baya bayan kuɗa da muka je gidansu wajen jana'izar nan tasa, ɗan uwansa ƙaninsa abin da yake faɗa mun, yake ce mun ya kira ni ko yayi min jaji na gobarar da aka ce ni ma an yi min. Sai nake ce yake cewa wallahi bai kira bai ce shi ni ma an yi min gobara, yana so ya kira ni ma ya min jaje, amma kaga rashin lafiyar nan ta hana shi ya kira ni. Wannan abin in ji shi Abubakar din yana gaya wa ɗan uwansa Nura, wallahi wannan abin da aka faɗa min sai ya ƙara tsaya min a rai.
In ji shi Abubakar Ɗahir
Kaga dai yana kwance ba shi da lafiya, amma wani abin damuwa na alhini ya tsaya mai a ransa, shi ma yana so ya kira ni ya jajanta mini. Wannan abin ya tsaya min a raina gaskiya. Sannan na baya baya Alai Rabiu, akwai mutumin da muka je wanda ya shekara 20 da wajen uku yana jinyar lakar bayansa, in ka tuna, wanda muka je haccan Bacirawa muka gano shi ɗin nan. Muka Malam Yusuf Baba Yaro, muka je muka dawo da shi, muka ɗauko bayanansa za a kai shi asibiti.
Malam Yusuf ɗin nan?
Ina jin ni ne mutum na farko wanda ka fara kira ka ce za a je za a kai shi asibitin orthopedic na Dala. Na ce maka ina da uzuri a lokacin. Abubakar shi aka sa ko ka tafi da shi, ya ta tirici da bawan Allah nan. Ɗansa wanda yake ɗan wancan mara lafiya, wallahi Abubakar cewa ya tafiya ya bar shi da mutumin. Abubakar shi ya ta tiriti da shi bayan gida da menene da komai, wallahi Abubakar duk shi ya ta tiriti da bawan Allah nan. A yanzu mutumin sai da ya kira ne mun voice note ya turo min yana jajanta mutuwar Abubakar, yana alhinin rasuwar, yana cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Na ga saƙonsa ne ma, na ga saƙon.
To kaga irin wannan abubuwan shi ya kamata a ce mutane su ringa ƙoƙari suna kyautata mu'amalar rayuwarsu, kuma su ringa yin abin da ko da in sun mutu za a faɗa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan ka mutu aka yabe ka wannan yaban ya bi ka.
Kuma a aikin jarida ɗaya daga cikin dama shi abun da Abubakar ko mu ce tarbiyyar da aka ba mu a gidan nan shine mu riƙa ganin ya za mu share hawayen mutane. Mutane suna cikin damuwa ko suna cikin wani baƙin ciki, to ka ga ya za ka zama silar warwarewar matsalar su.
Warware wannan matsalar tasu ba gaskiya ne.
Eh, ko kuma warwarewar samun haƙƙin su. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da Abubakar ya fi mai da hankali a harkokinsa na kotu da harkokinsa na 'yan sanda.
Mara Rabiu, akwai wani magidanci da ya tsinci rayuwarsa a baya wanda yana tafiya idonsa ya makance ya daina gani gaba ɗaya.
Eh.
Ɗansa shi ma yana tafiya idonsa ya makance ya daina gani gaba ɗaya. Wani ɗaya ɗan nasa shi ma yana tafiya idonsa shi ma ya makance, su su uku. Ɗaya a cikin 'ya'yan kuma sai wani ya samu ciwon hauka kuma. Ya zo suka zo nan gidan rediyo, muka iya ƙoƙari aka samu taimako. Abubakar da babur ɗinsa aka zuba mai, aka samu kayan taimakon nan, muka je har gama di aka kai wa 'yannan mutanen kayan taimakon nan. Da muka je Abubakar yana ganin halin da suke ciki, saboda ni a lokacin ne na ga halin da suke ciki. Shi ma da muka je ya gani a take a gurin ya fara ku, saboda tsabar ganin halin da mutanen suke ciki a wannan lokacin. To kaga irin wayannan abubuwan sai yanzu ma muke iya tuno irin wasu abubuwan na alkhairin.
Ai ba za ka gama tuno su ba abubuwa da yawa, shekara 13 ai ba wasa ba ce.
Eh, da yawa. Ba wasa bace ba.
Akwai abubuwa da yawa da ai sai daga baya ma za ka riƙa tuno wasu abubuwan, kuma wasu abubuwan ga su ma a ranka ba za ka iya faɗa ba saboda lokacin da kake da shi.
Gaskiya ne,
To a Rabi, ina ga tun da lokaci yayi sai ka ɗauko watakila shirinsa na ƙarshe da ya yi a rayuwar duniya kafin a haɗa ranar aljanna insha Allah a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya sani aljanna mu tarar da shi a can. Ranar 6 ga watan Fabrairu da muke ciki na wannan shekara ta 2000 za a ji yadda ke gabatar da shirinsa da kuma yadda ya gabatar da salansa, lafiyarsa kalau, komai yayi a wani lokaci.
Ranar wata Alhamis kenan ba wata.
Yau kwana nawa kenan?
Ina ga ƙasa da kwana shirin da yake. Yawwa, to kuma shirinsa na ƙarshe a rediyo shine na wannan idan garin da mahaifiyarsa ta faɗa ƙarfe 1. Shi ma yana gida, mahaifiyar ta ce me za ka yi? Ce waya zan buga, ai zan iya. Ta ce
ko ajiya ne ya turo min da rahoto.
Yawwa, ya faɗa eh.
Tattaunawar da suka yi da shugaban Mahaɗin Mu Gyara, ko in ce mataimakin shugaban Mahaɗin Mu Gyara.
Sai mu rufe da shirin kuma muna addu'ar Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Iyayensa Allah ya ba su haƙuri, da al'ummar Kano da dukkanin 'yan uwa abokan aiki, mu haɗu da Allah cikin salama.
To Shamsu, kowa ya gyara ya sani, hakanan kowa ma ya ɓata ya sani, wanda kuma da shi ne ya kamata mu ja labulan shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma, sai wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura wato Bashir Ali Ali, da jagoran shirin Rabi Sadauki Kura, sai abokan aiki wato Tukur S Tukur, Shamsu Muhammad Kundila, Salisu Usaini Usman, Kabiru Abubakar Sheshe da kuma Amina Umar Kafinta. Ni kuma Abubakar Dahiru ya kasai nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisalam.